Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 14 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a lokacin da Yarima Umkar, Gimbiya Alina da Sadauki Yaukif suka ji hayaniyar mutane gami da iface-iface, sai suka nafi gurin. Ai ko da suka yi tafiya kaɗan sai suka hangi tarin jama'a maza da mata masu matuƙar yawa, domin za su kai 70,000 sun kewaye Sadauki Sauban, sun mai tsirara haihuwar uwarsa, sun mai wani mugun ɗauri da baƙar sarƙa, sun aske mar gashin kansa, sannan kowannen suna riƙe da bakin wuta suna ambaton waɗansu kalaman tsafi a tare. Mutanen nan suka ɗaga bakunan wutan nan za su ƙone Sadauki Sauban. Tare Yarima Umkar ya Gimbiya Lina da kuma Sadauki Yaukif suka kwara da ihu game da tsawa. Cik mutanen nan suka tsaya tare, suka juyo suka kallo inda tsawon ke fitowa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin matsafan nan da su Yarima Umkar. Ai sai matsafiya Madubiya ta fito gaba ta ƙare musu kallo, ta bushe da dariya kamar ta zare. A ƙarshe ta kwara da ihu, sannan ta turɓune fuska ta ce, "Lale samarin Yamako, ina muku barka da zuwa fadar matsafiya Madubiya. Lalle a yau ne tarihin ku zai tsaya, yankin ku zai durƙushe." Ta ɗaga murya ta ce, "Sarakunan duniya sun tafi nemo kaskon Dodo Ujubu domin su samo wutar kisa su ƙone ruhin Sarki Masruf Ibn Masruf domin su mulki jama'ar ƙasar Hira baki ɗayanta, su haɗa kai su tada baƙar runduna domin su yaƙi ƙauyenku su karkashe ku baki ɗaya." Sai ta ƙirƙire dariya ta ce, "To ni gashi na ritsa ku a sauƙi, kuma sai na yi rantsuwa da abin bauta wuta mabociyar ruruwa sai na ƙone ku domin ku gane girma da daraja irin na wuta." Kayya, Yarima Umkar ya daka mata tsawa ya ce, "Ke tsinanniya la'ananniya, lalle ki sani mu ne ajalinki. Tabbas sarakunan duniya suna mana shirin gami mummunan shiri gami da mummunan tanaji domin cikar burinsu na shafe mu a doron ƙasa." Ya daga murya ya ce, "Kuma suna aikin banza ne domin ba za su iya mana komai ba." Ya ce, "Tabbas sarakunan duniya ba za su bar mu mu huta ba, kuma mu ma ba za mu bar su su huta ba." Ya ƙara da ɗaga murya ya ce, "Tabbas sai mun zame ma duniya da jama'ar duniya wuƙar kara. Kowa ya ce ta kwana, to shi ma ba zai kwana ba." Sannan ya sassauta murya ya nuna matsafiya Madubiya da tsinin takwabi ya ce, "Kuma ke ma bisa zunubin da kika aikata mana, ke da jama'ar ki na kama dan uwanmu kuma kika mar tsirara game da aske mar gahin kansa, ba makawa yau zaki mutu ke da mutanenki." Dan kare waɗannan kalamai na da suka sun matuƙar hasara matsafiya Madubiya game da fusata ta kama cika tana batsaya kamar za ta fashe. Ta kwara da ihu taima jama'a ta umarni da su kama su Yarima Umkar su tuɓe su, sannan su ma aske musu gahin kansu. Hayya, dakarunta suka rafka ihu game da zare takuba suka karci ƙasa, sannan suka tunkari su Yarima Umkar suna ihu. Yarima Umkar ya ɗaga murya ya ce, "Ka yan uwana, ku zare makamai mu tunkari maƙiyanmu. Lalle ku cire tsoron mutuwa a ranku, domin ita mutuwa dole ce, amma tana ƙyale mai tsawon kwana." A tare suka zare takuba suka rafka ihu suka tunkari matsafan nan da zuciyar fusata. Aka haɗa tsakiya aka yi kwaran kwatsam, ƙarfi ya bugi ƙarfi, takwabi ya gogi takwabi. Nan take cinikin maza tasha, aka fara asarar rayuka. Yarima Umkar ya riƙa sare wuyan makiya gami da tsarge su kamar rama. Duk inda ya kai sara sai mutuwa ta ɗebi rabonta ta watsa kiyama. Ya zama dodo a tsakiyar makiyansa, kisa yake ba shahara. A haka abin yake, Sadauki Herkef sai wani gunji yake yi gami da ƙara yana rafkan makiya, fasa kai yake tamkar kwakwa, haka yake bare kan abokan gabar. Wutar yaƙi ta ruru ta yi sama, masifa da bala'i suka riƙa zirga-zirga tsakanin mazaje suna sheƙe mazage. Kayya, yau ga mace kamar maza kwari ne babu, domin Gimbiya Lina ta hasala matuƙa inda ta riƙa huda cikin maƙiya tana sare ƙafafun maƙiya tamkar ɓarnan iska kamar gobara da kogi. Haka Gimbiya take kai kawo a tsakanin matsafan nan.
Tana tura su kiyama. Yaƙi ya tsananta, gawawwaki suka yawaita, aka yi ma ƙasa ado da jini da dama da dama. Dan ƙari ai tuni a cikin kashi 10 na mutanen matsafiya Madubiya an kashe kashi 5. Hankalin Madubiya ya tashi ganin ɓarnar da ake mana, ta kwara da ihu, ta saɓi wasu kalaman surƙulle. Take sai jama'a da suka ɓace ɓat, suka sa Sadauki Shauƙi suka daina ganin su, amma kuma suka ci gaba da kawo musu sara. Tuni Yarima Unkar, Sadauki Shauƙi, Gimbiya Lina suka zaro wasu baƙaƙen ƙyalle suka rufe idanunsu. Tuni komai ya bayyana masu, suka hau mutanen matsafiya Madubiya da sara da suka kamar balbalin bala'i. A tare kuma a lokaci guda suke kai sara da suka. Kana a duk lokacin da suka kai sara ko suka sai sun kai mazaje fiye da 5,000. Ai ko da aka ɗau tsawon sa'a ɗaya ana baƙin gumurzu, sai aka nemi dakare ɗaya daga cikin dakarun Madubiya mai rai aka rasa, kaf sun kashe su. Ohoho, ai ko da Madubiya ta ga masifar da ya samu jama'arta, sai ta hasala game da fusata, ta kwara da ihu, ta kama sambatu ta yi wani girgiza. Ai sai ta ƙara girma kuma ta ƙara tsawo, ta ƙara muni, bakinta na ci da wuta, hancinta na hayaƙi, haƙwaranta suka zazzago, wasu miyagun gatura suka bayyana a hannayenta. Ta daki ƙasa, ƙasa ta yi girgiza, ta yi sama, ta dira a gaban su Sadauki Umkar, ta gabza ma Gimbiya Lina sara a kafaɗa, gurin ya tsage, jini ya yi tsartuwa. Saboda tsananin zafi da zugi sai da Gimbiya Lina ta kwarara ihu. Yarima Umkar ya kawo ma Madubiya sara, ta kare daga tarinta. Saboda tsananin ƙarfin haɗuwa, wuta ta tashi, ta kafe, ta sa ƙafa ta banke Yarima Umkar, sai da ya sama ya je bugi wata ƙatuwar bishiya, kansa ya fashe. Sadauki Yakub ya afka mata da yaƙi a hasale, ya riƙa kai mata makafin sara inda ta riƙa karewa ba tare da ta maimar da martani ba. Can ta fusata a lokacin da Sadauki Yakub ya kawo ma matsafiya Madubiya sara, ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da takwabin, ta damƙi Shauki ta kife shi da mari. Saboda tsananin zafin marin sai da ya ga taurarin mutuwa, sannan ganinsa ya gushe, ya daina gani ɗif. Ta kawo mar sara da niyyar sare wuyansa, ya kauce, ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da shi, ya je ya bugi bishiya, take kansa ya fashe. Madubiya ta kece da dariya ta ce, "Kai yara, lalle yau mutuwa ta zama muku dole." A can kuma dajin, a can wani ɓangaren kuma, lokacin da dajin nan ya ɗau duhu mai tsoratarwa, sai Sarauniya Kaifiya ta kwara da ihu ta ce, "Mazaje, kada wanda ya ƙara ko da taku ɗaya, lalle zai halaka." Cik aka tsaya. Ai sai suka tsaya, sai aka barka wani sakaran ihu, aka yi tsawa da walƙiya. Abinda walƙiyar nan ta haska shi yasa dakaru da yawa suka kama ihu, wasu suka faɗi matattu, inda wasu suka ja da baya a guje. To a daidai wannan lokacin ne yanayin hasken rana ya gauraye ko ina, mugayen dodanni suka bayyana su biyar. Dodo Ujibu shi da yaransa huɗu, kowannensu yana riƙe da guduma ta bakin ƙarfe, idanunsu sun yi jawur, kai da ganin su kasan sun zo ne da shiri ɗaukan fansa da ƙarfi. Sarauniya Kafiya ta ce, "Mazaje, lalle yau za a yi ta ta ƙare, domin ga Dodo Ujibu da kansa ya fuskance mu, lalle mu jajirce domin ganin mun yi galaba a kansa shi da 'ya'yansa." Ai tana ruwa baki sai Dodo Ujibu shi da 'ya'yansa suka karma ihu mai ƙarfi, suka afka ma mutane da duka da guduman hannunsu. Kashe mazaje suke kamar kiyashi, suna tattake su. Sarauniya Kafiya ta fuskanci Dodo Ujibu ita da ɗan uwanta Sarki Kifiyan. Nan fa yaƙi mai tsanani ya ƙullu, suka zame mai alaƙaƙai domin sun takura ya game da ƙuntata shi, inda Sarki Alkana da Sarauniya Zurƙa'u da tagwayen sarakuna Marsus da Mashuzus suka taru suka kashe dodo ɗaya daga cikin 'ya'yan Dodo Ujibu. Wannan lamari ne ya jawo yaƙin ya ƙara tsamari game da ta'azzara, inda dodannin suka haukace suka riƙa kashe mutane ba kan gado. A ɓangaren Sarki Kifiyan kuwa da Sarauniya Kaifiya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka dunƙule a guri guda, suka riƙa kiɗa suka zama iska inda suka higi sassan jikin suka rikida suka zama iska inda suka shiga sassan jikin Dodo Ujibu ta ko'ina. Take kama kwara da ihu game da sowa yana kumbura, canji kake daram, Dodo Ujibu ya tarwatse, ya yi daga-daga. Hakan na faruwa yansa suka kife a ƙasa, su ma suka mace. Take Sarauniya Kaifiya ta sa hannu ta ɗauki kaskon jin ɗumin da Dodo Ujibu na Dodo Ujibu, ta ɗaga sama ta ce, "Ya ku taron mazaje, Mun mallaki kaskon, yanzu sai mu tunkari Jabal Maut domin samo wutar tsafi. Dakaru suka ɓarke da ihu. Sarauniya Kaifiya ta kaɗa dokinta ta yi kudu, dakaru suka rufa mata baya suna ihu. Sai da suka yi tafiyar kwana 120 ba dare ba rana sannan suka isa dajin Jabal Maut. Nan fa suka fara ɗauki ba daɗi da miyagun halittu da shaiɗanan aljanu. Sun yi gwagwarmaya kuma an sha fama, an rasa rayuka marasa adadi, amma a ƙarshe sun yi nasarar ɗebo wutar tsafi. Daga nan Sarauniya Kaifiya ta jagoranci runduna suka nufi ƙasar Hirab domin ƙone ruhin Sarki Masruf bin Masruf, domin mallakar ƙasar Hirab da jama'ar, don su tunkari ƙabilun Yamako su yi musu kisan kiyashi. A can kuwa dajin Surin, bayan su Yarima Umkar sun yi galaba akan matsafiya Maduriya, sai suka tunkari farin tsauni domin samun fararen duwatsu. Sai da suka yi tafiyar kwanaki 8, a rana ta tara suka isa farin tsauni. Lokacin da suka isa farin tsauni, suka haɗa kai suka kalli girmansa da tsawonsa, sai hankalinsu ya tayi, domin ko aljani a wannan dutse zai masa wuya. Suka rasa abin yi, sai da suka kwana suka wuni suna zagaye tsaunin ko za su samu wurin hawa, amma suka rasa. Can sai madubin Yarima Unkar ya motsa, da sauri ya ciro, sai ga tsohuwa ta bayyana a cikin madubin. Baki ɗayansu suka gaishe ta, ta amsa hankalinta a tashe. Yalina ta ce, "Kaka, ya na ga hankalinki ya fi na koyaushe tahi?" Tsohuwa ta ce, "Ku sani jikokina, lallai bala'i na tunkaro jama'ar mu. Tabbas ƙabilunmu na dab da watsewa a duniya, domin a halin yanzu maƙiyanmu na dab da mallakar ƙasar Hirab, kuma matuƙar suka mallaki wannan ƙasa, to fa sai sun yi galaba a kanmu." Yarima Umkar ya ce, "A'a kaka, inda ina numfashi ba zai yiwu ba." Sadauki Yafkif, Gimbiya Lina, Jarumi Sauban suka haɗa baki suka ce, "Tabbas kaka, matuƙar muna numfashi a duniya, mu ne za mu ba ƙasarmu da jama'ar mu cikakken kariya. Lallai muna rantsuwa da kima darajar ƙabilar mu, ba za mu bari ta tarwatse ba." Tsohuwa ta ce, "Kai ya yara, ƙaddara ta riga fata, bakin alƙalami ya bushe, takardar rubutu ta ƙone. Lallai ku sani tarwatsewar mu wajibi ne, amma dagewa mu tabbatar ba mu ɓace a duniya ba, wannan shine aikin ku." Sai ta ce, "Ku karanta waɗannan kalmomi, bayan ɓacewa ta za su taimake ku wajen hawa wannan tsauni." Ɓat ta ɓace. Take suka kama karanta kalmomin surƙullen da tsohuwa ta basu kamar tsuntsaye haka su tsuntsaye haka suka taye sama, sai ga su a saman tsaunin. Dan ƙari wani ƙaton fili ne mai girma, faɗi da tsayi a saman tsaunin. Nan fa suka fara dube-dube ko za su ga fararen duwatsu. Can sai suka hangi duwatsun guda huɗu, kowanne an ajiye shi akan wani akushin zinare mai ƙyalƙyalin. Dutse na farko wani gawurtaccen mayunwacin zaki ne ke kai kawo a kusa da shi. Tabbas zakin shi ke gadin wannan dutsen. Sai dutse na biyu kuwa wani murjejen gwaggon biri ne, girmansa ya wuce misali, tsawo tamkar zai taɓo sama, yana riƙe da wata narkekiyar guduma ta baƙin ƙarfe. Tabbas tunkarar birin nan tamkar tunkarar mutuwa ce. Daga sai dutse na uku, inda wata tafkekiyar macijiya girmanta da tsawonta tafi girman ƙatuwar bishiyar rimi, sai wani kumbura take tana sacewa, tana feshi da ruwan guba. Duk abin da ruwan na ya taɓa take yake ƙonewa. Fuskantar macijiyar nan dai daidai yake da fuskantar ajali. Sai dutse na huɗu, inda wani kasurgumin baƙin aljani mara kyan gani mai hannaye huɗu, kai biyu, kowanne hannu na riƙe da miyagun makami, sai komo kawo yake yi a jikin dutsen yana jiran mai ƙarar kwana a kusanci dutsen nan. Tabɗi jam! Yarima Mukar, Gimbiya Lina, Sadauki Sauban, Sadauki Yarkub suka ƙare ma miyagun halittun nan kallo, suka tabbatar akwai tsiya. Sai Yarima Mukar ya ɗaga murya ya ce, "'Yan uwana, domin mu mallaki fararen duwatsu dole sai mun tunkari halittun nan mun goga artabu, sai mun tunkare su ba tare da tsoron mutuwa ba, domin ita mutuwa dole ce." A lokaci guda suka zare takubansu suka tunkari halittun nan da niyyar a mutu ko a yi rai. Lokacin sai Yarima Umkar ya tunkari murgujejen zakin nan da shirin a yi ta ta ƙare. Sai zakin nan ya riƙa gunji yana wani kai kawo, can ya hangame baki yana wani ruri, ya yo kan Yarima Umkar a guje. Shi ma Yarima Umkar ya yi ruri ya tunkari zakin nan da wata zuciya mai ƙarfi. Sai da suka kusa haɗuwa sai suka daka tsalle suka dunƙule a sama, suka Da faɗan kamar mutum da mutum, suka faɗo a ƙasa suka yi dungure a tare, kuma a tare suka miƙe. Zakin ya kafa kumbunansa a gadon bayan Yarima Unkar, ya huda bayan, jini ya fara kwarara saboda tsananin zafi. Yarima Unkar ya kwarma ihu a makance, dunkule hannu ya gabza ma zakin nan naushi. Zakin ya tsalle ya baje a ƙasa fusace. Zakin ya miƙe ya yi wani ruri ya nufo Yarima Unkar a fusace, ya daka tsalle, Yarima Unkar ya cafe shi. Suka ci gaba da ɗiban daga. Shi kuwa Sadauki Yakib da ya tunkari ƙaton gwaggon birin nan, sai birin ya kwarma ihu ya jijjiga gudumar hannunsa, ya kifo a guje shiga kai ma Sadauki Yakib mahaukatan duka ido rufe. Shi kuma ya riƙa tsalle yana kaucewa. Ana cikin wannan bakin tabun ne sai birin nan ya yi nasarar maka ma Sadauki Yakib gudumar nan a baya, ya gantsare. Birin ya sa kafa ya banke, sai da Yakib ya yi sama ya faɗo a ƙasa, birin ya sa kafa ya take shi. Saboda tsananin ƙarfin takun da zafi, Shaukiyu ya riƙa kwara da ihu yana aman jini, amma sai birin ya ci gaba da taka ƙirjin yana murzawa. Saboda tsananin wuya sai da Sadauki Yakib ya suma. Ko da birin na ya ga haka, sai wani ƙara ya kwara da ihu, ya ɗaga makekiyar gudumar ya jijjiga ta, ya kawo wa Sadauki Yakib duka da ita. Saboda tsananin ƙarfi da iskar tahowar dukan shine ya farfaɗo da Sadauki Yakib daga suman da ya yi. Yana buɗe ido ya ga tahowar guduman, da sauri irin na walƙiya ya dungure gefe guda, gudumar ta daki inda ya tashi, ƙasa ta yi girgiza kamar mashi. Haka Sadauki Shaukiyu ya miƙe da hanzari irin na walƙiya, ya soka ma birin nan tsinin mashi a ido. Take idon ya fashe ya tsiyaye saboda tsananin zafi da raɗaɗi. Birin ya rafka ihu ya haukace, ya riƙa kawo ma Sadauki Shaukiyu duka ta ko'ina. Shi ko Sadauki Sauban da ya tunkari harɓeɓiyar macijiya mai aman guba, sai ta yo kansa a fusace, ta riƙa feso mai dafi yana kaucewa. Duk abin da dafin macijiyar na ya sama iya girmansa sai ya narke ko ya kama da wuta. Tana kaimar duka da kanta. Faɗa mai tsanani ya ƙullu a tsakaninsu, inda Sadauki Sauban ya yi nasarar tsira wa macijiyar nan tsinin mashi a tsakiyar ka, ya fasa mata kai. Ta yi wani ruri ta sa katon kanta ta make shi, sai da ya sama kafin ya faɗo ƙasa, ta wangame baki da niyyar haɗiye shi. Surruf! Sadauki Sauban ya shige bakin macijiyar tamkar ta haɗiye ƙwayar gero, ya wuce cikin macijiyar. Kai ya lalle yaro bai san wuta ba sai ya taka. Domin lokacin da Sadauki Sauban ya tsinci kansa a cikin macijiyar, ai sai ya ji shi a cikin wata duniya mai tsananin masifar zafi, wari kamar zai sheƙe dan ƙari maza kenan. Amma a haka sai ya zaro wani ƙaramin gatari kakkaifa ya shiga saran kayan cikin macijiyar nan. Ohoho, wuya ko da magani ba daɗi, domin tuni macijiyar nan ta kama birgima tana neman sauƙi, ta riƙa watsi da jini. Lallai ta haɗi bala'i. Ita kuwa Gimbiya Yalina uwar mazaje sai suka yi gaba da gaba da narkeken aljanin nan mai hannu huɗu, ƙafa huɗu, kawuna biyu a manne. Sai aljanin ya daka mata tsawa ya ce, "Ke mara kunya, lalle yau ke da 'yan uwanki za ku mutu a hannuwanmu." Yalina ta bushe da dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, "Kai wawa, lallai ka sani mu 'yan ƙabilun Yamako san ba a mana barazana da mutuwa, domin abokiyar wasan mu ce tun muna yara." Ta ɗaga murya game da nuna shi da tsinin takobi ta ce, "Lallai tun da muka yi ido biyu da waɗannan duwatsu, to fa sai mun kashe su, mun kwashe su." Kayya! Aljani ya kwarma ihu ya nufe ta a fusace, ita ma ta yi kansa, suka kacame da yaƙi mai tada hankali, domin aljanin nan ya sha mamaki. Yalina ta zame mar alaƙaƙai, ta addabe, ta riƙa ta rikita shi da miyagun harare har sai da ta yanke hannun aljanin guda ɗaya. Aljanin ya kwarma ihu ya sa ƙafa ya make ta. Yalina ta yi baya amma bata faɗi ba. Aljani ya kwarara ihu ya fallo a guje, inda ita ma Gimbiya Yalina ta yi kansa. Saura ƙiris su haɗu, sai Yalina ta ƙwala ihu game da daka tsalle ta zabga mar sara a kafaɗa. Tuni ta aske hannaye biyun lokaci guda maimakon ta dawo ƙasa, amma sai Gimbiya Yalina ta taka kafaɗar aljanin, ta kwarma ihu ta soka ma aljanin takobi a tsakiyar kai. Tuni aljanin ya sulale a ƙasa matacce. Gimbiya Yalina ta faɗa gaba kushin nan da farin dutsen ke cikinsa sumammiya. Shi ko Sadauki Sauban da yake cikin macijiyar tuni ya yi kace-kace da kayan cikin macijiyar nan, ya burma cikin ya fito. Ita kuwa ta ci gaba da Birgima, a ƙarshe ta daina motsi ta mutu, shi kuma ya kife a gaban akushin nan sumamme. Haka shi ma Sadauki Shaukif bayan ya ɗauki ba daɗi da baƙin gumurzu, ya yi nasarar sare kan ƙaton birin nan. Birin ya faɗi matacce, shi kuma Sadauki Shaukif ya faɗi a gaba akushin na sume. Shi kuwa Yarima Unkar dambarwa suka ci gaba da ɗiba shi da zakin nan, inda zakin ya yi masa kaca-kaca. Zakin ya damƙi ƙafar Yarima Unkar ya gatsa kuma ya ƙi saki, burin shi kawai ya gutsire ƙafar. Yarima Unkar ya kwara da ihu ya kama haɓar zakin sama da ƙasa da ƙarfin tsiya, ɓara bakin zakin biyu, ya kuma yaga zakin gida biyu, ya watsar, ya kwara da ihu ya ciro sarkar ruwansa ya kafa a baki ya kwalkwala, sannan ya kwarara ma 'yan uwansa waɗanda suke sume a tare. Kuma a lokaci guda suka farfaɗo, sai kowannensu ya suri farin dutse da ke gabansa. A can kuwa su Sarauniya Kafiya sun isa birnin Hirab, inda suka sha mamaki domin sun yi kicibus ne da dakarun ƙasar Hirab sun yi dandazo sun kewaye birnin nan fa suka ja daga aka fara kallon kallo. Dan ƙari ai sai ga sarakunan nan su bakwai 'yan uwan juna gaba ɗaya sun fito sun fuskanci su Sarauniya Kaifiya. Nan fa mamaki ya kama su Kaifiya, inda suka fara tunanin to ya haka waɗannan sarakuna da ba sa zama inuwa ɗaya suka haɗa kansu, lalle za a yi ta domin kafin su sami damar isa kujerar mulkin Sarki Masaruf su ƙone ruhinsa sai an yi matuƙar gumurzu. Lokacin da sarakuna bakwai masu gaba da juna suka fuskanci rundunar Sarki Kifiyan, sai aka ci gaba da kallon kallo. Sarki Safaran, ɗaya daga cikin sarakuna bakwai, ya kwara da ihu ya ce, "Kai tsinannu tambaɗaɗɗu, kun ji mamaki ne kun gan mu kan mu haɗe? To ku sani duk tsananin gabar da ke tsakaninmu ba za mu bar wani bare ya yi mulkin ƙasar Hirab ba. Lallai ko da za mu ƙare ba za mu bari ku shiga cikin birninmu ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Sannan kuna da zaɓi biyu, ko dai ku miƙo mana wutar tsafi da kuka ɗebo domin ƙone rushin kakanmu, ko kuma mu karkashe ku mu karɓa da ƙarfin tsiya." Dan ƙari waɗannan kalamai sun harzuƙa Sarauniya Kafiya, ta kwara da ihu mai razanarwa. A ƙarshe ta daka ma Sarki Safaran tsawa ta ce, "Kai yaro, lallai ka sani ko da za ku dawo da iyayenku mata guda bakwai waɗanda su ne jigon ƙasar Hirab, sannan ko da za ku dawo da makiran mata bakwai kakanninku waɗanda su ne suka yi ajalin iyayenku su kunna wutar gaba tsakaninku, to yau sai mun tarwatsa gayyarku kuma sai kun dawo ƙarƙashin ikonmu." Ta ɗaga murya ta ce, "Lallai zan ba ku zaɓi biyu, ko dai ku bar mu shiga birnin Shiraf cikin salama, ko kuma mu shiga da ƙarfin tsiya." Ta yi ihu gami da tsawa ta ce, "Mazaje, lokacin yaƙi ya soma." Take ta nuna wani yanki, dakarun ƙasar Hirab take ƙasa ta rufta da su suka hallaka. Ohoho, ainihin yaƙi ya ƙulli, mazaje daga kowane ɓangare suka kwara da ihu gami da jinjina makamai suka afka ma juna. Nan fa guguwar yaƙi ta soma, masifa ta wanzu, mutuwa ta riƙa shawagi a saman mazaje, tana sunkuta masu ƙaran kwana, tana tura su kiyama. Sarauniya Kafiya ta riƙa tarwatsa mazaje tana sassabe kawunansu kamar ɓarnan iska, haka mazaje ke kisan mazaje. Guri ya turnuƙe da ƙura, ihun mazaje da ƙaran takuba ya cika ko'ina, jini ya riƙa kwarara, kawuna na zuba, gawawwaki suka yawaita, masifa ta yi masifa, wuta ta kama a filin yaƙi. A wannan yaƙin ne aka kashe sarakuna bakwai 'yan uwan juna masu gaba da juna. Ai faruwa haka sai dakarun birnin Shiraf suka ja da baya suka riƙa huci. Sarauniya Kaifiya ta keta ta cikinsu ta shiga fadar Shiraf, ta fuskanci karagar Sarki Hirab, ta fito da kaskon wuta ta watsa ma karagar. Take wutar ta kama karagar baki ɗaya, ta riƙa ci balbalbal tsawon daƙiƙa 60, sannan wutar ta lafa, sai ga karagar ta ƙara girma, ta ƙara haske. Kai tsaye Sarauniya Kafiya ta je ta zauna akan karagar. Kawai sai karagar ta jijjige, ta yi sama, ta yi waje, ta dira a gaban a tsakiyar filin yaƙi a idon mazaje. Ai ko da tarin mayaƙa daga kowane ɓangare suka ga Sarauniya Kafiya a bisa babbar karagar mulkin ƙasar Hirab, sai baki ɗaya jama'a da ke gurin, maza da mata, talakawa da masu mulki, dakaru, jarumai da sadaukai, baki ɗayan suka zube ƙasa suka yi sujjada ga Sarauniya Kafiya. Ta miƙe tsaye ta kalli tarin jama'a a ƙasanta, sai ta bushe da dariya, sannan ta fara magana tana cewa, "Ya ku jama'ar duniya, lalle ku sani wannan magana da nake yi Duk duniya babu inda ba a jin muryata, saboda haka lallai za mu zauna zaman jiran sarakunan duniya, domin a nan za mu zauna tsawon makonni 2 domin dakarun mata da maza mu haɗu, sannan mu tunkari yankin ƙabilun Yamako domin mu tarwatsa su, mu kai su, mu ƙone duk wani mahaluki na wannan yankin. Lallai lallai ko kaza na wannan yanki ba za mu bar ta ba ta rayu ba, domin rayuwar mutum ɗaya a wannan yankin haɗari ne ga jama'ar duniya, domin bokayen duniya sun tabbatar mana da waɗannan ƙabilu matuƙar ba mu kauda su a doron duniya ba, nan gaba za su yawaita, sannan za su canza addininsu daga bautan wuta zuwa bautan addinin Allah ɗaya. To bokaye sun tabbatar mana cewa matuƙar suka karɓi wannan addini sai sun yaƙi kafirci sun kawar da shi, sannan sai sun fatattaki zalunci, sai sun kafa tutar adalci a kowane yanki, a kowane lungu, a kuma kowace ƙasa. Sarauniya Kafiya ta ɗaga murya ta ce, don hakan ne matuƙar muna raye ba za mu bari ya faru ba. Ta ce, mazaje ku je ku wasa takuba, ku motsa jikinku, ku shirya da mugunta irin ku shirya duk wata mugunta irin wanda kuka ga dama na tsawon makonni 2 mu yi zaman jiran mazaje, sannan mu tunkari ƙabilun Yamako da balbalin bala'i baki ɗaya. Jama'a suka ɓarke da ihu, sannan suka watsu a ko'ina. Mazaje suka riƙa motsa jiki gami da wasa makamai da ƙera sabbi domin gamawa da ƙabilun Yamako. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.